Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu a wannan shiri na Tattalin Gida, wanda yau shirin yake daidai da shiri na 22. To insha Allahu yau kuma za mu ci gaba da calligraphy da muka fara wancan sati tare da Malama Amina. Malama Amina, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa barakatuhu ta'ala.
Na'am. To yau kuma Malama Amina, me zaki mana?
Zan zana mana fulawa.
Na'am. To gashi nan tana so za ta zana mana fulawa, kuma kamar yadda ake gani ga alaman shigen fulawan da za ta zana mana a jikin wannan babban. So tana so ta mana wani abu mai kama da wannan. Wannan shigen wanda muka yi ne wancan satin, kuma in an kula an yi amfani da different background na paints ne. So sannan kuma an saka stones. So idan mutum yana so kenan zai yi amfani da gum ko wannan gum ɗinmu na da muka saba yin amfani da shi, sai mun maƙala stones. Sai ko a yi painting shi ko kuma in color stones in ake so sai a bari. To yanzu gashi nan wannan an yi amfani da stones, sannan an yi zanen fulawa, sannan an rubuta Ya Hafiz, sannan a sama an rubuta Allah. So wannan shine shigen wanda yanzu za mu yi, kuma gashi kamar yadda aka yi wancan satin an fenti shi, me sunan shi, canvas ɗin namu ko? To insha Allah za ta zana mana fulawa kafin mu sake rubuta wani Arabic abin da muke so a zana. Kenan fa a sani cewa ba fa kawai rubutun Arabic kaɗai ake iya yi a jikin shi ba. Ana iya yin flowers, ana yin zanunnukan abubuwan da kake da son su, kamar fruits, kamar vegetables, abubuwa dai da mutum yake so ya yi. So ita ta fi specializing akan abubuwan Arabic ne. Shi yasa muke son mu ta yin concentrating akan abun Arabic. So yanzu za ta zana mana fulawa insha Allah. To Malama Amina, bismillah. Gashi nan ana zana fulawa kamar yadda ake gani. Na'am. So tana zana fulawan, ra'ayinka yadda kake son fulawan ka ya zama haka za ka yi. So gashi nan tana da yin shape kamar na petals haka na fulawa. Kuma kamar yadda masu kallo suke gani, ga wani za ta zo ta mana bayanin ya suke yin wayannan design ɗin. Kamar yadda ake gani ga can Ayatul Kursiyu, wancan na farko ɗin za a ga shi ma yadda aka yi amfani da shi, kamar gashi nan yana shining. Ga kuma wani shi ma Bismillahir Rahmanir Rahim, ga wani a hannu na ain. So za ta zo ta mana bayanin yadda ake yi, amma daga kun gan shi an san cewa shi karan kanshi frame ɗin da aka yi amfani da shi yana da bambanci canvas ɗin da wanda yanzu muke yin amfani da shi. So ya fi ɗan tsada akan wanda muke yin amfani da shi, kuma ba a samun shi a nan, sai a Lagos suke yin odan shi. So za ta gaya mana yadda suke yi, amma dai akwai wani application wanda za ta zo ta yi bayani akan shi, da application ɗin suke yin designing ɗin abun da suke so su rubuta a kan waya, sai su tura wa kwamfuta a yi musu printing. In an yi printing sai a yi amfani da wannan shiny ledan a manna a jikin shi. So insha Allah kafin dai ta gama zanen, in Allah ya so yadda, za ta zo ta kuma ta yi bayani. Sannan kamar yadda muka yi in magana, frames ɗin mun ce kala kala ne. Yanzu kamar wannan frame ɗin in an kula shi ana iya samun shi a nan garin. So ba kamar wancan canvas ɗin ba ne irin wannan. So shi za ka iya sayan kawai frame ɗin kenan, takardan cikin frame ɗin ko ma watakila shi wannan cardboard paper ɗin mutum zai iya yin amfani da shi a wajen designing abin da yake so ya yi. So in kuma printing ne za a yi kamar irin wannan, to wajen masu printing ɗin sai su yi printing akan shiny takarda, sannan sai a manna ledan da yake wannan glowing ɗin. To yanzu gashi nan dai kamar yadda ake gani ta gama zana mana fulawa, gashi nan da fulawan ya kasance. To yanzu sauran a bi shi a yi fentin shi.
Wajen fentin ɗinsa za mu yi amfani da acrylic. Za ka iya amfani da kalan da ra'ayinka yake so.
Yanzu kuma za mu yi amfani da pink color.
Okay. So shi ma wannan brush ɗin za a yi amfani da ƙaramin brush saboda kasancewan gida-gidan ƙanana ne ko?
Eh. Yanzu na gama fenta fulawan, tsakiyan kuma za a yi amfani da baƙin color ko color da yake deep ko brown ko baƙi.
Wanda ya fi wannan duhu kenan.
Eh. Yanzu kuma za mu ci gaba da painting. Za mu yi amfani da yellow.
Ok, nan an yi amfani da pink da brown, nan kuma ana so a yi amfani da yellow ko?
Eh.
So duka wayannan dai paint work ne da kuma design ɗin mutum.
Nan kuma tsakiyansu za a sa baƙi don yayi kyau sosai.
Ok. Don ya ma fito, tunda ɓangaren gefen akwai yellow yellow. So in aka saka baƙi zai fitar da shi.
Za mu ci gaba da painting yanzu. Nan kuma za mu sa ɗan pink, touch of pink and yellow don yayi kyau.
So ana yin mix ɗin kala biyu ne?
Eh.
Mun sa yellow da brown ko?
Da pink.
Ko da pink ne?
Eh.
Yeah. Kuma ana yi yana shanyewa, yana bushewa.
Na gama painting ɗin saman fulawan sai Eh.
ƙasan.
Za mu yi amfani da brown.
Ok. Kuma kasancewan abubuwan an ce kayan aikin ba a samun su a nan garin ko kuma a yawancin garuruwan da ake zama, ba zai hana mutum ya yi aikin ba, tunda yanzu mutum yana iya yin order online. So idan ka yi order ka, za su aiko maka da shi duk inda kake. So yanzu wannan daga Kano ta yi order su, gashi kuma an kawo mata su. So yawanci za a iya samun su irin 48 hours ko 72 hours, ma'ana kenan cikin kwana 2 zuwa kwana 3 mutum sai ya yi. So sau da dama wayannan abubuwan kafin dai a samu abun ya haɓaka a buɗe shago, yawanci zai zama online ne, sai mutum ya yi order ya ba da kwanakin shi sai a yi mishi, a turo mishi da shi inda yake.
Na gama fenta fulawan, sauran ribbon.
Sauran ƙasan.
Ribbon ɗin pink zai fi kyau a kansa.
Ok. To ga shi nan kamar yadda ake gani, ga fulawa ya fito. Kuma idan mutum yana so zai iya sake rubuta wani abu da yake so, ko ya bar shi a matsayin fulawa kaɗai idan fulawa mutum yake so ya yi ko? Yeah. So kuma ana iya yin shi kamar guda uku saboda depending on yanda design ɗin kake so ya zama. Za ka yin flowers ɗin kala ko background ɗin ya zama iri ɗaya, kai flowers ɗinka ko daban ko iri ɗaya, ya zama na in za a jera, a jera su kamar guda uku a jikin bango ko?
Eh,
saboda ya fito da kyau, ma'ana ya zama kamar set kenan. Kuma Malama Amina, ana iya yin round, ana yin different shapes, ko kuma dole sai four corner ɗin nan ne kawai mutum zai iya yi?
Eh.
Ma'ana sai dole haka, ko kuma mutum zai iya yin wasu shapes?
Ana iya cutting in different shapes.
Yawwa, mutum yana iya yi different shapes yanda mutum yake so, ko round ko heart design ko wani star ko wani abu, sai mutum ya zana. Na'am. To yanzu za mu zana wannan ɗin ko?
Eh.
Sai ga wani design kuma. So ga shi nan mun gama wannan. Insha Allah za mu bar shi ya sha iska. Sai kuma ga ɗaya design ɗin da muka fara wancan satin, saboda a nuna ba sai dole a kan canvas ɗin kaɗai ake ba, tun da mun ce babu shi a yawancin garuruwa, amma kan iya samun frame haka. So ga mu nan mun samu ga frame ɗin, ga kuma kwali ne aka yanka daidai shape ɗin da za a iya saka cikin frame. Sannan ga nan cardboard paper mun yanka daidai shape ɗin frame ɗin. Yanzu za mu zana shi ma. Ko me za ki zana, Malama Amina?
Allah.
Ok, to za ta zana mana Allah. Wanne ne ake amfani da wancan pen ɗin? Ko shi fenti ne?
Eh.
Ok. Yeah. Shi wannan normal frame ne muke so mu yi amfani da shi, wanda ana sai da su a kasuwa haka wajen masu sai da kayan kwalliya ko kayan kyaututtuka na gift. To ana sai da frame ɗin shi kaɗan shi. So mutum zai iya saya, ya zo shi ya zana abin da yake so ya zana, sai fenti ya saka a ciki. Gashi nan an gama zana Allah. Gashi nan ya zanu.
Yanzu zan yi painting ɗinsa da Pilot pen.
Okay.
Wannan Pilot pen ɗin ana ɗura mai ink ne, calligraphy ink. So wannan Pilot pen ɗin yana kaiwa 7,000.
Shi pen ɗin?
Don ba a samun shi a Gombe.
Okay.
Sai a wani state.
Okay. Amma su ink ɗin daban-daban mutum zai saya kala-kala ne?
Eh, kala-kala.
Okay. Kenan different colors ne su ink ɗin. Amma shi Pilot pen ɗin shi ne ba a cika samun shi a nan. Amma in za a siyo shi, ana siyan shi daga 6,000 zuwa 7,000. Kuma idan mutum ya saye shi, refilling ake yi. Kenan ba wai in ka yi amfani da shi ya ƙare shi kenan ba. So za ka iya sa colour da kake so a ciki. Yanzu mun zuba jan kala ne, kuma ana yin amfani da syringe wajen ɗeban wannan ink ɗin, kamar dai yadda ake yi na normal in za a saka cikin wannan marker. So yanzu jan colour muke so mu yi amfani da shi, saboda haka sai ka ɗebi jan colour ɗin daga ko ink ɗin aka da syringe aka zuba a cikin wannan pen ɗin. So yanzu shine take amfani da shi wajen coloring ɗin Allah ɗin.
Na'am, gashi nan ana bin shi. Amma yakan bushe ne?
Eh, yana bushewa.
Ok, in an bari a ciki?
Eh.
Kenan mutum ya gama ya kamata ya tsotse ne ya zubar ko ya juya cikin ink ɗin, ko ana iya bari a ciki?
Ana bari a ciki.
Ok. Na'am, gashi nan wasu lade yanzu ake. Gashi nan ya fito. Ga Allah ya fito. Kenan in ya ɗan sha iska sai a jona ko?
Eh.
Ana so ya ɗan sha iska ko? Kada ya taɓu. Na ga wani lokacin ma idan aka yi fenti ɗin ya ɗan zuban ma sai ya bada wani design. Kamar yadda yanzu ya nuna a nan. Yanzu nan gashi nan an bar shi ne ya zubo ɗin don kawai ana so ya fidda wani kwalliya daban.
Eh, wannan ana kiran shi Eh, wannan ana kiran shi dripping.
Ok, na'am. Gashi nan ya yi kyau kuma. So gashi. Kuma kenan a bayan in an saka ana yin amfani da sellotape ne ko wani abu wajen mannawa?
Eh, ana amfani da sellotape.
Yawwa. Don na ga kamar sai an manna shi. Gashi nan yadda aka yi amfani da shi a nan. So an manne shi da sellotape mai ƙarfi, baƙin sellotape. So shi ne ya fito kamar haka. So yanzu kusa shigen irin wannan kenan yanzu muke yi. Yanzu ina ga Malama Amina, kada lokaci ya ci sosai. Kina yi ɗin ya kamata kina mana bayanin yadda kuke yin wannan ko wannan design ɗin saboda ya ɗan ci lokaci ko ya ɗan rage lokacin.
Wannan in an gama rubuta shi, an gama rubuta shi kamar wannan.
Na. Da ya ake rubutawa? Ok.
In aka rubuta shi kamar wannan.
Na.
Sai a yi scanning ɗinsa, sai a kai shi gurin masu editing. Sai su sa mai background, sai su sa mai kwalliya da glitter paper, sai a yi printing ɗinsa.
So akan glitter paper ake printing?
Eh.
To wanne ne leda kuma da kika ce ko za a manna ne? Akan shi ne?
Eh, shi ake kira glitter paper.
Ko akan Ok, glitter paper kenan, na gane. Eh, na'am. To an ji kenan shi sai an yi programming ɗin shi a application ɗin. Sannan bayan an zana wannan abun da ake so a zana, sannan sai a kai a yi background ɗin. In an yi programming ɗin background ɗin, sai a yi printing akan glitter paper kafin a yi framing ɗin shi. Ko da saura?
Eh, da saura.
Da ke garin da sanyi, in ba haka ba da ba zai ma bushe ba. So ya kamata sai ya bushe sai a manna shi kawai. Insha Allah. Na'am. To ya ɗan sha iska ko?
Eh. Ga nan yadda ake saka shi. Wannan ne gaban frame ɗin, wannan ne bayan frame ɗin. So ta baya ake sa shi. Ga nan calligraphy ɗin, ga nan kwalin, sai a ɗaura a kan kwalin. Sai a sa shi haka.
Sai a sa a ciki.
Bayan an sa shi ya zauna, ɗau Sellotape.
Sannan sai a yi using sellotape. Ga taya ki.
Sai a nane shi. Yanzu an manna shi ya mannu.
So ga shi nan ya fito. To masu sauraro za su so ki musu bayani sosai akan yadda kuke yin wayannan, musamman wanda different design ne, ga yanda frame ɗin shi yake. So za su so su ga ki musu bayanin ya kuke wannan kuma ya ake samun frame ɗin.
Ok. Wannan zanen a cikin wani application muke yi. So in mun sa a cikin application ɗin, sai muyi designing ɗinsa, sai muyi sending ɗinsu wa wanda suke editing ɗin, sai su printing ɗin shi, su sa mai glitter paper. Wannan frame ɗin kuma a Lagos aka samo shi. Ana sayar da shi 8 or 9,000 naira.
Shi kan shi frame ɗin.
Eh.
So sai mutum ya sayi frame ɗin 8,000 zuwa 9,000, sai ya zo shi sai ya saka abun da aka yi printing ɗin a ciki, shine za a gan shi haka yana shiny. Ko?
Eh.
To kin gani, ga nan, ga wannan design ɗin, ga wannan, dukansu dai different different design ne. So duka dai kawai abubuwa ne wanda mutum kawai zai ta creating da creativity ɗin shi, in sha Allah. To yanzu Malama Amina, na san masu sauraro za su so su ga a wane waje za su same ki, wataƙila ko phone number ko address ko wani abu dai da ya kamata a gaya ma masu sauraro saboda in suna neman a musu wannan order ɗin. Na.
Address ɗina muna Chechenia wajen masallacin Juma'a.
Na Izala?
Eh.
Okay.
Za a same ni a number wayan 070
070 344 71 639.
344 71 639. A Instagram kuma.
A Instagram a cikin waya kenan.
Princess Amina's Calligraphy.
To sunan pejin ta Princess Amina's Calligraphy. So masu sauraro, in ana neman yin order ko ana neman ƙarin bayani ko wani abu dai akan game da wannan program da muka yi na calligraphy, za a iya tuntuɓan ita Malama Amina kan wannan wayan ko kuma a Instagram page ɗinta domin ganin waƴansu design ɗin da kuma yin order in sha Allah. To muna fata Malama Amina, in muka sake gayyatan ki, za ki zo ki wannan ansa wannan gayyata namu domin zuwa ki ganar da al'umma yadda ake yin wannan calligraphy. Sannan ban san me za ki bayar da shawara na ƙarshe kafin mu gama ba.
Shawaran da zan bayar shine kowa ya riƙe aikin hannu, kowa ya show ɗin talent ɗinsa.
Na'am. So shawaran da za ta ba wa mata shine a rinƙa yin ƙoƙari ana yin abubuwa na hannu, sannan musamman ma yara 'yan makaranta su tashi da abun, saboda idan suka gama makaranta ko ba su samu aiki ba, za su samu abun da za su dogara da kansu kafin su samu aiki. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu dacewa ya kuma sa a amfana da abubuwan da muke kawowa. Wanda muka yi kuskure, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe mana. Daga nan Malama Amina, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.